Magana bata kullum tana tare da mutane in mutum bai tsaftace wannan abun ba. Dole ne ka gyara alaƙarka da Allah. Duk wanda ba akan hanyar daidai yake ba, to babu zancen ainihin ya faɗi gaskiya ni ma bari in yi sharing, ai tun magana, ka rabu da wannan abu. Saboda duk tallan da kai na wani wanda aka san shi da harkar bidi'a kana sawa, to wataran waɗanda suka ɗauki wannan abu daga wurinka za su ɗauki wani abin daban ba wannan da kace ya faɗi gaskiyar. Haka ne ko ba haka ba? To ya kamata a kiyaye, ka ɗauki addininka daga malaman sunna da suka san sunna kuma suke tafiya akan sunna, yawwa, ilman wa amalan. Amma ka zauna ka buɗe kullum ga munan kuma attachment ɗinmu zuwa ga waɗannan harkar social media kullum ƙaruwa yake. Wani ya je makaranta ya ɗauki littafi ya karanta a gun malami, duk an aje shi, amma yana nan kullum a social media. Ya ji wannan ya forwarding, ya ji wannan ya forwarding, yau a falalar kaza yana da alheri yana cikin harkar addini. To amma abin lalle ka kiyaye, duk malamin da ba akan hanya yake ba, kar ka saurare shi aslan, saboda zai gurɓata maka abin da ka yarda da shi ne yaƙini akan Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu da manhajin salafus salih. Kuna gane wannan? Dan Allah ka kiyaye, amfaninka ne. Yawwa, amfaninka ne, ba amfanin wani ba ne, ko kuma ba magana ce ta hassada ake wani kar ka saurare shi ba, wannan bace. Tsiranka gaban Ubangiji ake so ka yi, kuma ka sami yaƙini. Addini kullum kalmar nan da nake faɗa, ko wani yana mamaki, addini nan ba lalube ba ne, sai ka tsaya kyam ka san ina ka dosa. Yawwa, amma ka zo ka ce yau bari in kari mota wannan, yau bari in haɗa, ni ba ruwana da saɓanin nan, ni ɗan ko ina, wannan ƙarya ne. Duk wanda ka gani akwai inda ya dosa. Ana fahimta? Yau ka tsaya inda za ka shiga aljanna, kuma kai ka sani. Ba ka san aljanna, to je ka duk abin da ka ga dama. Kuma ba na jin wani mai hankali zai faɗi wannan. Yawwa, kana so ka shiga aljanna, to wallahi ba a samunta sai an bi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, duk yadda ran wani zai ɓaci, magana ɗaya ce, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana son shiga aljanna. Ka rabu da shi sai ka ga inda za ka shiga. Ka kiyaye addininka, ka kula da shi, ka tsabtace shi daga karɓar komai da kuma ko'ina, amma ka tsaya ka san me ka zo yi. Wannan dole ne a wannan zamanin mai ta faɗar wannan, saboda hankalin mutane duk ya tafi social media nan, kuma babu inda barna take yawo irin wannan wuri. Shubuhatin wa shahawatin ga sunan ko'ina, shubuhohin da akan komai sai an maka. Yanzu gashi nan ku ji wannan tawilin da wani zai yi, zai nuna maka ashe sharrin da ke cikin harkar tawilin nan. Mu je mu je, kada lokaci ya ƙure ba mu gama ba. Yace wa sallu alayya fa inna ko mun gama? Yawwa, ya ce fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum, yushiru bidhalika ila anna ma yanaluni minkum min as-salati was-salam yahsulu ma'a qurbikum min qabri wa bu'dikum, fala hajata bikum ila ittikhadhihi idan. Don haka ba kwa buƙatar ku riƙe shi idi, ku ta zuwa a niƙi gari a tafi a je a dawo, duk ba kwa buƙatar wannan. Ka zauna duk inda kake, duk inda kake kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai isa gare shi. Wa qad harrafa hadhihi al-ahadith ba'd man akhadha shabahan min an-nasara bish-shirki wa shabahan min al-yahudi bit-tahrif. Kun san aikin nasara shirka, aikin yahudu tahrifi, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Wannan aikin Yahudawa ne sananne. Ibadatu ghairi llahi shi kuma sanannen abu ne dama a wurin nasara. To akwai wasu waɗanda suka yi koyi da nasara ta ɓangaren shirka, suna yin ta a aikace, wa shabahan min al-yahudi, suka yi koyi, suka yi kama da Yahudawa kuma ta ɓangaren tahrifi. Wani da ya zo ya ɗauki waɗannan hadisai ya canza musu ma'ana, shine abin da zai kawo mana nan. Yawwa, shine ba'du man akhadha shabahan min an-nasara bi shirki wa shabahan min al-yahudi bi tahrifi. Ya zo qad harrafa hadhihi al-ahadith. Waɗannan hadisan duk da aka faɗa cewa la tattakhidhu qabri idan ɗin nan, bari ku ji irin fassarar da wani dan bid'a yayi musu. Shine Malam Ibn Taymiyyah yake kawowa.
Yau duk Ibn Taymiyyah ya kawo wannan zancen, shi ma Malam Ibn Qayyim ya ɗauko. Faqala, yake cewa shiwa shi mai biɗa, yawwa, Ibn Taymiyyah yake hakaitowa, hadha amrun, wai ku ne ba ku gane ba. Irin dai da suke faɗa ɗin nan, da magana su ce tasu ta masu hanya irin tasu, ka ce eh ba a gane ba. Amma maganar manzon Allah sallallahu ba taku ba ce, magana ce ta al'ummar musulmi masu bin sa ko. To shi wannan sai ya zo sai ya ce wa hadha, wannan la tattakhidhu qabri idan ɗin, wai amrun bi mulazamati qabrihi, wai umarni ma yake a lazimci kabarin. Kun gane zancen nan? Wal ukufi indahu, kuma a tsaya gurin ai ta ibada. Abin da yake cewa kenan, wannan la tattakhidhu qabri idan ɗin ma'anarsa ku tsaya a kabarina. Wa atiyadihi qasdahu wa intiyabihi, wa atiyadi kai wa atiyadi qasdihi, da kuma kai komo da sabawa da a ɗauki al'ada ce a nuface shi, wanti ya bihi kuma a yawan zuwa da komowa wurinsa, shine intiyabi. Wa nahyun, kun ji wannan umarni? Wai umarni ne ma da hani a ciki. Me yake hanawa? Wa nahyun an yuj'ala kal idi, wai kar ku sanya shi kamar idi wanda ba a yin sa sai sau ɗaya a shekara. Kai jama'a, wala bidi'a yan runto ne, yan runto. Kai ka ɗauka ba wanda ya iya larabcin sai su. Allah ya kyauta, wallahi runto ne. Kun gane zancen? Wai kar la tattakhidhu qabri idan ɗin, suka ce ai idi dama sau ɗaya yake zuwa a shekara, don haka ku daina tsayawa sai sau ɗaya a shekara za ku zo kabarin annabi, ku tsaya kullum kuna gurin. Wai haka ake nufi. Irin wanda zai fassara la ilaha illallah ya ce abin nufi duk abin da ka bauta wa Allah ka bauta, shine ma'anar la ilaha illallah. Tafsirin yan wahdatul wujud ko? Sai a la ilaha, ai la ilaha fil wujudi illa Allah, fa idza abatta ayya ahadin wa ayya shay'in falam ta'bud illa Allah. Hada min abtal al batil, mutun ya faɗi wannan. An fahimci abin? Yawwa, wani harka ce ta yan wahdatul wujud. To su ma wannan ga irin tawilin da yi. Wai wa nahyun an yuj'ala kal idi alladhi innama yakunu fil ami marratan aw marratayn. Kar ku sanya kabarinsa ya zama kawai kamar idi. Idi ko dama sau ɗaya ko sau biyu yake zuwa. Faka annahu qala, wai kamar yana cewa ne la taj'aluhu bi manzilati al-idi alladhi yakunu min al-hawli ila al-hawli. Kar ku sanya kabarina kamar idin da sai sau ɗaya ko sau biyu yake dawowa daga shekara sai shekara. Waqsiduhu kulla sa'atin wa kulla waqtin, ku je ku nuface shi kowane lokaci. Wai haka annabi yake cewa a wannan fazancen la tattakhidhu qabri id. Dan Allah wanda zai tawilin wannan to me ba zai tawili ba? Kun fahimci hadarin ka riƙa sauraron mai bidiya? Ko ba ku fahimta ba? Yanzu in ya dora maka wannan ma'anar ta shiga zuciyarka, duk wani bayani da za a yi maka ƙala wani da ƙala wani, duk hadisan duniya manta su kake. Saboda shi mai bidi'a in ya samo shubuha a wani hadisi ko a wata aya, to manta sauran ayoyi yake, ya manta sauran hadisai. Gaskiya kuwa tana cikin duk in ka tashi magana akan maudu'i, ka yi mai ka tattaro duk abin da ya shafe shi. Yawwa, ka tattaro duk hadisai, ka tattaro duk ayoyi, sai ka kalle su marratan wahida. A lokacin sai kalle su, nan an ce kaza, nan an ce kaza, to a nan ne za ka yi adalci. Ai kullum muna faɗi wata fassara da Malam Ibn Qayyim yayi wa faɗin Allah Maɗaukaki, alladhina ja'alul qur'ana idin, waɗanda suka sanya qur'ani idin, ay al-idin yani muqatta munfasil ba'dahu an ba'd, su riƙi wannan gefe su yi watsi da wannan, shine ma'anar ja'alul qur'ana idin. Yawwa, imani da wani ɓangare da kafirce wani ɓangare nasa, kuma a kallo da ido ɗaya. Amma in kana son adalci to ka kalli dukkan ƙur'ani.
A lokaci guda ka kalli dukkan hadisai ka tattara su. Yanzu wane ne zai ji waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda kaburuka da suka makalewa? Ko ba haka ba ne? Ya fito kuru-kuru ya ce inni an haku, na hana ku. Ko ba haka ba ne? Yanzu wanda wannan abun yake zuciyarsa ya tuna waɗannan hadisan zai wannan tawilin? Kun gane abun? To shine malam Ibn Qayyim zai kare mana bayani akai, sai mu sauri mu saurare shi kada lokaci ya kure. Yace wa hadha muraghamatun, wannan durmushe hanci, wa muhaddatun, da ke tahaddi ne ga Allah maɗaukaki, ma'ana rashin kunya ce ga Allah maɗaukaki. Domin in ba haka ba, yadda dalilan suke kuru-kuru, mutum ya zo ya faɗi wannan ba wani abu ya ba in ba rashin kunya ba. Allah kiyaye. Wa munaqama, ke tahaddin Allah ne. Wa munaqadatun lima qasadahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yawa, yayi hannun riga da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wancan hadisi. Wa qalbun lil haqa'iqi, kuma sannan a juya gaskiya ne. A juya haƙiƙa, a juya ta sama ta dawo ƙasa. Wa nisbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam ila tadlisi wat talbisi. Wanda ya faɗi wannan to ya dangana manzon Allah sallallahu kamar yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya batar da mutane da gangan, yayi rinto shi kansa, ya faɗi wata magana da ba ita yake nufi ba, ya faɗi abin da zai sa mutane su tafi akan wani abu alhali shi ba wannan yake nufi ba. Duk wanda zai maganar da ba a gane shi ba kuma da gangan ya sanya ta haka don mutane su ɗauki wani abu ba yadda yake nufi a zuciyarsa ba, shi ake nufi da talbisi da tadlisi. An gane? To idan mutum ya wannan tawilin to ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa da gangan ya bar mutane suka bata. Ba'da tanaqudi, bayan kuma tufka da warwara, ma'ana ƙari akan tufka da warwara, to ya tuhume shi da yin tadlisi da talbisi. Yawa, ai talbisi shine me? Cakuɗa ƙarya da gaskiya. Tadlisi kuma shine ɓoye gaskiya. Yawwa, a ɓoye haƙiƙa, a bar mutum, kaga kenan duk abin da aka ce ɓoyewa akai, to da gangan aka bar mutum ya ɓata. Shi kuma talbisi kun sani, wala talbisul haqqa bil batil. Yawwa, shine talbisi, a cakuɗa ƙarya da gaskiya. Domin duk wanda ya san an faɗi waɗancan na baya, an yi tsinuwa, an faɗi kaza, an faɗi kaza, kuma ya ji ga wannan cewa ga abin da ake nufi, to ya san haƙiƙa an cakuɗa ƙarya ne da gaskiya. Kuma sannan ga tanaƙubi. Sai ce faqatalallahu ahlal batil. Qatalallahu ahlal batil. Tir da ƴan mabarnata, anna yufakun. Ya za a yi, ma'ana ta yaya suke karkata, suke bari a karkata su? Ya za a yi su bari ana batar da su kuma suna tafiya haka akan bata? Yace wala raiba, babu tantama, ba kokonto, anna man amara nasa bi itiyadi amrin wa mulazamatihi, duk wanda ya umarci mutane su saba da wani lamari kuma su lazimce shi, kullum su zama suna tare da shi, wa kathratin tiyabihi, kuma su yawaita kai komo akan wannan wuri, bi qaulihi, da faɗinsa, ya ce la taj'aluhu idan, ya zama wannan lafazin shine ke nufin wancan, fa huwa min at-talbisi, fa huwa ila at-talbisi wa didd al-bayani aqrabu minhu ila ad-dalalati wal bayani. Kun gane larabcin? Ma'ana duk mutumin da abin da yake so shine ya umarci mutane su zauna a wani wuri, su makale wa wurin su yi ta ibada, bai fito ƙuru-ƙuru ya ce ilzamuhu, an gane? Bai fito ya ce ku zauna a wannan wuri kullum kamar yadda kuke itikafi ko itakifu inda alƙabri kaza da kaza, duk bai faɗi wannan ba. Sai ya ce la taj'aluhu idan, kuma wai abin da yake so ku fahimta shine wancan abin da bai faɗa ba. Kun gane zancen? Yawa, to duk wanda yayi wannan kuwa fa huwa ila talbisi aqrabu minhu ila dalalati ko wal bayan. Kasan a fassara shi da cewa talbisi yayi shi yafi. Me ya talbisin? Sai fassara ya ce wa diddil bayani, wanda shine kuma kishiyar bayani, shi yafi kusa da a ce wai wannan yana karantar da ku ne ku shiryu, yana nuna muku wani abu Kuma a ce bayani yake muku kuru-kuru. An fahimci abin? Yawwa, domin ita shari'a takan zo da umarni ne, umarnin nan kad ya kunu bayanan shafiyan. An fahimta? To in wani ya canza masa ma'ana, to zai bayyana a matsayin ba bayani ba ne. Wajibin manzon Allah sallallahu alaihi da Allah ya dora masa shine bayani da dalala, ba ya yi talbisi ba. Wannan talbisi aikin Yahudawa ne da Nasara, sun saba wannan abu. Shi yasa Allah madauki ya hana su, ya bani Isra'ila, ya faɗo abubuwa har ya zo kan wala talbisul haqqa bil batil, kamar da ke farkon suratul Baqara. Ai kun san wannan. Yau to annabawa kuwa ba talbisi suke ba, me suke yi? Bayani suke da dalala. To duk mutumin da zai ce maka la taj'aluhu, la taj'alu qabri idan, kuma ya faɗi wannan ya zama abin da yake nufi shine ilzamuhu wa atakifu indahu wala tatrukuhu, abin da yake nufi shine ku zauna a wurin ku ta ibada, to lalle kuwa abin da yayi talbisi ne ba bayani ba. An gane zancen? To shine abin da yake nufi da ya ce fa huwa ila talbisi wa didd al bayani aqrabu minhu ila dalalati wal bayan, fa in lam yakun hadha tanqisan, in ku wannan ba tauye darajar annabi bace a dangana masa talbisi, in wannan ba rage masa daraja ba ne, fa laysa litanqisi haqiqatun fina. To wani abu na cewa ga wani abu sunansa tauye darajar manzon Allah sama, to babu shi a cikin mu. Ma'ana in dai wannan ba tauye darajar manzon Allah ba ne. Kun gane wannan can? Duk mutumin da ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin a riƙi kabarinsa wurin kai komo ana bauta, ya ce amma da ya faɗi wannan la taj'aluhu idan ɗin, ya hararo wancan idin ɗin, ya yi wannan mummunar fassarar cewa kar a mai da shi kamar idi wanda sai sau ɗaya ko sau biyu, a'a abin da ake nufi kullum a riƙa zuwa, ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, to haƙiƙa wannan shi ya rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya dangana shi zuwa ga rashin iya bayani, bal ba wai rashin iyawa ba, ya dangana shi zuwa ga me? Talbisi da cuta da cushe da runto da batarwa. Duk yana cikin ma'anonin wannan abin da yake cikin wannan fassara ɗin. An tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓoye gaskiya, ka zo ka ce wannan abin shi yake nufi kuma ga zahirin lafazinsa. Allah sauƙi. Sai ce kaman yarmi ansarar rasuli, kamar mutumin da yake jifan mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa hizbahu, da rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bida'ihi, ya jefe su da nasa laifin, wa musabihi, da musibar da ta same shi ya jefa musu, wa yansallu, shi kuma ya zare jikinsa, ka annahu bari'un, kamar babu komai tare da shi. An gane? Yawwa, mutum ya nuna shi kalau yake, amma kuma ya jefa wani abu na laifi ko na wata musifa da ta safe shi zuwa ga ansarun rasuli sallallahu alaihi wasallama. Shine irin wannan abin, kamar yanzu ya ɗauko kenan ya juyo, waɗanda suka hana ku zuwa kabarin nan to su ne da laifi. Kun fahimci abin? Shine abin, domin wannan ba sahabbai yake nufi ba, ansarul rasul a nan mataimaka manzan Allah sallallahu a kowane zamani, domin masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mataimakansa, su ne kuma rundunarsa. Ba su suka kawo waɗannan hadisai suke bayyana wa mutane ba, suke karantar da su cewa ku riƙi riƙar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan ku guji riƙar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin idi, ba su suke karantarwa ba. To me wannan tawilin ya mai da su ashe su ne ma masu laifi da suka hana mutane zuwa koyaushe, suka ce a mai da shi kamar idi, ko ba haka ba? Kun fahimci abin da ke nufi? Yawwa, to kamar yana nufin kenan musulmi masu bin hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su ne kenan masu laifi da suka zo da waɗannan hadisai suke karantar da mutane, alhali kuwa kishiyar haka shine daidai. Suna faɗa ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya hana mutane a riƙi kabarinsa shi kansa a matsayin idi, kuma wannan shine abin da malamai suke kira. Shi wanda zai canza wannan maganar ya bata wata ma'ana ta cewa a kullum a riƙa zuwa ba sai sau ɗaya a shekara ba, shine wanda ya ɓatar da mutane, yayi ba talbisi yayi ba, tahrifi yayi irin yadda Yahudawa suke, kamar da malam ya ambata a baya. Sannan kuma a aikace ya yi aiki irin na Nasara na aikata shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Dole mu tsaya nan ko?
Lokaci ya riga yayi, sai mu tashi inda ya ce wala raiba an nartikaba kulli kabiratin ba'da shirki ashalu ithman wa akhaffu uqubatan min ta'ati mithli dhalika fi dinihi wa sunnatihi. As'alu Allah ta'ala an yuthabbitani wa iyyakum ala sirati al-mustaqim, ala sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa manhaji salaf salih, aqidatan wa amalan. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki, ya kuma hana mu karkacewa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Allah kuma ya sanya mu cikin salihan bayinsa. Allah ya ba mu ikon tuba daga laifukanmu. Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ya biya kowa buƙatunsa na alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.